Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tashar Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan, Ai Ga Irin Ta Nan. Amma kafin in ci gaba, ina mai sake tunasar da wanda bai danna mana subscribe ba, da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Ai Ga Irin Ta Nan, kashi na 15. Amma kamun mu tsinduma cikin littafin, ina mai tsokaci akan cewa a episode na 14 na yi magana akan cewa ina sauraron comment ɗinku, amma ina ganin har aka yi awa kusan 10 babu wani comment a ciki. To tsakani da Allah, idan har ba ku yin comment, ta yaya ne zan ji daɗin ko da yaushe riƙa watso muku labarai masu daɗi? Da haka comment ɗinku shi ke ƙara mani ƙwarin gwiwa akan cewa in lalubo su in zo in riƙa ɗorawa. Don haka ina sauraron ku, idan kuma kun gaji ne, to ni ma sai in kwanta in huta. Cikin tsinkewar zuciya gami da tarin nadama abin da ya aikata, yi wanka ya fito a gurguje, shirya jikinsa. Kayansa ya shiga haɗawa cikin 'yan ƙaramar akwati, yana kuma haɗa kayan yana jin wani irin ƙaton abu yana tokar ƙirjinsa. Tun sanda yake rufin ɗin nata yake jin nauyin abin a cikin ƙirjinsa, amma saboda ya sa al'amarin a cikin ransa ne ya kasa saurara mata duk da irin haƙurin da take bashi. Hakika bai so wannan mummunan al'amarin ya kasance a tsakaninsu ba, ya so su yi mu'amala ta aure mai tsafta, sai gashi kaddara mai muni ta gifta a tsakankaninsu. Ya tsaye sa ya ɗauki hawayen da ya sako masa a saman fuskarsa, ya ci gaba da haɗa kayan a gurguje, ya fito daga ɗakin ya kulle da ƙyar da ki. Babban tsakar gidan ya fito, ya ɗan tsaya yana kallon ƙofar ɗakin. Ya kai minti 5 a tsaye a tsakar gidan, idan sa akan ƙofar ɗakin, kafin ya sauke wani irin gauran numfashi ya kama hanyar fita, zuciyarsa na yi masa sake-sake na inda zai nufa. Na jima kaina a ƙasa ina zubar da hawayen baƙin ciki da kuma takaici kafin na motsa jikina da niyyar saukar da daga kan gadon. Na ji wani irin mugun zafi a ƙarƙashina. Sunan Allah na kira tare da sake sun koyar da kaina ƙasa. Hawaye ne dai suke ta zuba kamar an buɗe famfo. Zanen atamfar jikina da zanen gadon Gwaggo sun yi kaca-kaca da jinin budurcina. Khalid ya min fyaɗe. Wace irin rayuwa zan fuskanta a nan gaba? Da me zan kare kaina a gidan aure na? Wannan tunanin shi ya dame ni, ya kuma sanya min tsananin ciwon kai da zazzaɓi mai zafin gaske. Jikina da na kyarma. Na koma na kwanta tare da ɗan lulluɓe jikina da gefen zanen gadon da ya kurkuɗe ya ɓaci da kuma jinin. Rufe idanuna na yi, na ci gaba ina nana kalmar "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin" a cikin zuciyata. Assalamu alaikum, Gwaggo ce take sallama a cikin gidan, tana rarraba idanunta a tsakar gidan. Kwata-kwata ta manta bata tafi da gudunmuwar da za ta ba uwar amarya ba. Sai da suka je ne gidan bikin sannan ta tuna, shine ta yanke shawarar dawowa gidan ta ɗauka. Labulan ɗakin ta ɗaga da faɗin, "Sa'ida, wai har yanzu bacci kike, baki tashi ba? Gashi azahar ta kawo." Kasa ƙarasawa te ganin ɗakin nata a hargitse, ko ina yayi kaca-kaca, ga fitilar ta a fashe. Da sauri ta kalli gadonta da faɗin, "Ke Sa'ida, waye ya shigo min ɗaki ya min barna haka?" Idanuwa na zuba a kanta, uffan ma na kasa cewa da ita. Cikin faduwar gaba ta ƙaraso gurin tana dudduba, murya na rawa ta ce, "Wai me ya faru ne Sa'ida? Wannan jinin miya akan gadona?" Wasu lafiyayyen hawaye ne masu zafi da raɗaɗi suka shiga gudana akan fuskata. Idanunta suka ciko da ruwan hawaye, ta zauna gefe na, jikinta sai rawa yake. Gwaggwade ba yarinya bace ba, ta fahimci abin da ya faru, abin da yake faruwa, ko ga yanayin yadda ta ga Sa'idar babu sutura a jikinta. Cikin tararrabi da tsananin tashin hankali ta ce, "Khalid ne ko?" Kaina na ɗaga mata, murya na rawa na ce, "Gwaggo, wannan jinin na budurci na ne. Khalid ya raba ni da shi bayan fitar ku, ya dawo gidan ya haƙe mini." Gwaggo da ƙarfin gaske ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una." Sai kawai hawa ya shiga kwarara a fuskarta, jikinta ya dinga kyarma, tana dudduba jikina da faɗin, "Sa'ida, garin yaya aka yi haka? Garin yaya haka ta faru? Ya aka yi kika bar shi ya afka miki haka? Yanzu ashe rashin albarkar da yaron nan zai aikata kenan. Dama ya ce zai ɗauki mataki, ashe abin da zai yi kenan. Sa'ida, Khalid ni ya tozarta, wallahi ba ke ba. Ya gurɓata min zuri'ata, zina a gidana kuma akan gadona. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim." Cikin tashin hankali take magana. Na riƙe hannuwanta ganin tana neman kifawa ƙasa, na ce, "Gwaggo, ki samu natsuwa, kada wani abu ya same ki.
Khalid ya aikata haka ne domin na janye kudirina na auren Alhaji Nura, saboda wannan dalilin nasa yasa ya cutar da ni. To bukatarsa ta biya a kaina, auren Alhaji Nura kuma ba zan janye ba komai abinsa. Abinda kuma ya min ɗin nan ya nuna cewa dama ba suna yake tsakani da Allah ba. Sha'awa ta yake, ko da na aure shi ma daga ya biya bukatarsa a kaina shikenan zai iya rabuwa da ni. Gwaggo ta shiga girgiza kanta tana share hawaye ta ce, Sa'ida, ni ma na gaskata na kuma yarda da cewa Khalid ba san Allah da Annabi yake miki ba, domin idan son gaskiya yake miki to ba zai taɓa cutar da ke ba. Wallahi tallahi ban ɗauka irin wannan matakin zai ɗauka ba. Jiya na zaunar da shi na yi masa nasiha kamar ya ɗauki magana ta, ashe ni ya mayar da mahaukaciya, ya shirya tozarci ni a ido na duniya, ni a idon duniya. To ai shi kenan, tunda bukatarsa kuma ta biya zai shigo gida ya same ni. Wallahi sai ya ga ɓacin raina. Kuma dan dai ba na son magana nan ta fita waje ne, amma da sai na ce ki faɗa wa mijin mahaifiyarki a bi maki haƙƙinki. Murmushin takaici ne ina kuma ƙoƙarin miƙewa na ce, Gwaggo, duk wani hukunci da za a ɗauka akan Khalid ba zai taɓa goge wannan mummunan taban da ya yi min ba. Gwaggo, yanzu idan na je gidan mijina me zan ce masa idan ya kusance ni ya ji ni a buɗe? Kuka ta sa ta ce, Sa'ida, ki daina magana auren wani mutum kuma, ai dole a mayarwa da Alhaji Nura kuɗinsa. Ki yi haƙuri ki auri Khalid, asirin mu ya rufu. Idan kin auri Alhaji Nura ya same ki babu budurci, ai mummunan zargi ne zai shiga tsakankaninku. Da dama kuma jama'ar gari na munana zatonsa a kanki. Murmushin takaici ne na ce, Gwaggo, ke yanzu a tunaninki idan har na auri Khalid auren zai yi albarka? Shiru tai tana kallo na. Na ce, Khalid fa ba sona yake tsakani da Allah ba, sha'awa ta yake. Yanzu ya samu biyan bukatarsa, to me kuma yake nema? Babu wani sauran buri a tare da shi, don ko na aure shi ma bacin rai zai za mu shiga. Saboda haka ki daina wannan magana, Khalid ya zalunce ni kuma insha Allah sai Ubangiji ya saka mini. Hannu ta sa ta goge fuskarta a sanyaye ta ce, yanzu yana ina Khalid ɗin? Shiru ne mata, na fara ƙoƙarin sauka daga gada. Ta rirriƙe kafa na, ta rirriƙe kafaɗuna tana taimaka mini na miƙe tsaye. Ɗaurin zani na ta gyara min kamar 'yar kaciya, haka muka fita tsakar gida. Ta zaunar da ni a kujera 'yar tsuguni kamar wata mai jego mai haihuwar fari. Da sauri ta koma ɗakin ta ɗauko flask cike da ruwan zafi, tana share hawayenta, ta sirka ruwan a buta ta kai min ban ɗaki da faɗin, shiga ki yi tsarki kafin na ɗora maki wani ruwan ki kasa jikinki, Allah zai saka miki abin da aka yi miki. Daurewa ne dai na miƙe. Ta zo wai za ta taimaka min, na ce ki bar shi gwaggo. Gefe ta matsa, ni kuma na dafa bango na shiga ban ɗaki ina rintsa idona. Ko da na tsuguna domin wanke najasar da ke jikina, babu kuka ne ya ƙwace min. Yi nake yi ina tsarkake jikina tare da yin tasbihi a cikin zuciyata. Daga bakin ƙofar ban ɗakin ta tsaya tana miƙo mini zanin atamfa da faɗin, karɓi ki ɗaura wannan, sai na shigo miki da ruwan zafin ki shiga ki gasa jikinki a ciki. Tausayi ta bani ganin yadda duk ta damu da ni. Ban taɓa tsammanin za ta yadda da lamarin ba. Tana can uwar ɗakin na fito daga ban ɗakin, ganin madaidaicin baho da ruwa a ciki yasa kawai na tattara zani na na shiga ciki. Sai bayan da na shiga ne cikin ruwan kuma na shiga tunanin wanda zai shigo. Gwaggo tana share hawaye ta cire farin zanin gadonta da ya ɓaci, ta dinga kiran sunan Allah a cikin zuciyarta tana addu'a akan Allah ya kauda idanun 'yan gaza gani a cikin al'amuran. Ganin gadon ta fito da zanin gadon ta fito da shi ta ajiye a bakin ƙofar shiga gurin Ummatu. Na bi ta da kallo yana mamaki abin take nufi da yin hakan. Ta ce, Sa'ida, dole ne na ajiye shaida, iyayen yaron nan su dawo su ga abin da ɗansu ya aikata. Ba zan shaƙi takaici ni kaɗai ba. Girgiza kaina ne na ce, Gwaggo, ki ɗauki zanin gadon nan, don Allah ba na so kowa ya san maganar nan. Da sauri ta ce, Sa'ida, ko kowa bai sani ba to ya zama lallai Rabi da Ibrahim su sani. Daga haka sai a rufe magana a gida, Khalid kuwa ya nemi gurin kwanciya don ba zai ƙara shigowa gidan nan ba. Shiru ne tare da yin ƙasa da kaina. Ta juya ta kuma shige ɗakin tana surutai haɗi da yin tur da abin da Khalid ɗin ya aikata. Na ji daɗin ruwan zafin sosai, hakan yasa na ƙarfafa jikina na zubar da ruwan bahon kana na janyo ruwa a rijiya na ɗora alwala da nufin na nufi ɗakin. Tsafta ta tsaf ta gyara ɗakinta, ta kunna turaren tsinke sai ƙamshi yake yi. Duk darduma na shimfiɗa, na sa hijabi na cikin ƙarfin hali da yanayi na jin jiri-jiri da hajijiya na tayar da sallah. Ita ma alwalar ta fita ta ɗauro ta dawo ɗakin. Ko da na idar da sallah, kwanciya na kan darduman na rufe idona. Har yanzu gaba na raɗaɗin zafi yake mini, ina jin kuma kamar an tsaga da reza ne.
Jin hawaye na neman ya kubce min yasa da sauri na shiga nana ta kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A take kuwa na samu sassauci a cikin zuciyata, na dinga jin imani da tsoron Allah na ratsa ni. Zuciyata ta shiga faɗa min cewa wannan al'amarin da ya faru da ke, ki ɗauke shi a matsayin ƙaddarar da kike tafiya da ita. Hakika duk wani abu da zai same ki a duniya, mai daɗi ko mara daɗi, a rubuce ki a Lauhil Mahfuz. Allah shine yake zartar da iko akan kowane bawansa. Ki roki Allah ya tsayar miki nan, kuma ki sa a zuciyarki cewa ba ki saɓi Allah da gangan ba, sai dai ƙarfi da aka gwada miki. Tsakaninki da Allah Nura kuma fatan alkhairi, tsakaninki da Alhaji Nura kuma fatan alkhairi ne. Ji irin shawarwarin da zuciyarta take ba da take bani yasa na ji wani irin kwari a jikina. Na miƙe zaune ina kallon ta da casbi a hannunta, ta yi zugum tana kallon guri guda. Na ce, "Ba za ki koma gidan bikin ba ne?" Girgiza min kai ce ta ce, "Ya za a yi na kuma fita na barki ya dawo ya ƙara saki? Yaro mara imani ya sa miki ƙarfi, ya fitattaka miki budurci." Na tsorata da jinin da na gani sa'ida. Kaina na sunkuyar ƙasa ina tunanin artabin da muka shani da shi, ko da wane ido ma zai kalli mutane? Ko da yake ai mara kunya ne, zai iya fitittikewa akan ƙarya domin ya kare kansa. Haka muka kasance a zaune cikin jajantawa juna har kuma dan har sai da na so na ma fita na fita daurewa, domin sa'i da lokaci ina hankalta da ita tana sa hannu tana goge hawaye a fuskarta. Sai yamma Ummatu ta shigo gidan, bakin ƙofar ɗakin ta ta tsaya da faɗin, "Gwaggo, lafiya baki koma gidan biki ba? Jama'a sai cigiyar ki suke yi." Girgiza kanta ta ce, "Rabi, tashin hankalin da na tarar a gidan nan ne ya hana ni komawa gidan biki. Ina fata dai kin je kin ga ɗakin amarya." Umar ta ce, "Ai kuwa ni na wakilce ki, dan da ni aka kai Suwai ba ɗakin ta. Ba ki ga gidanta ba? Yayi kyau kuma sosai. Jummai ta yi ƙoƙari don ta yi mata kayan ɗaki masu kyau ba shakka." Abinda ta ce kenan, ta yi shiru da bakinta. Ummatu ta sha jinin jikinta ganin yanayin rashin walwalar da ke tare da mu, sai kawai ta bar gurin tana taɓa bakinta. Ta zo shiga gurinta ne ta ga zanin gado a kudindine kuma kamar an goge jini da shi. Cike da mamaki ta ɗauka tana duba, wannan zanin gadon ai na Gwaggwa ne. Sai kawai ta nufi ɗakin gwaggon da zanin gadon a hannunta. "Gwaggon, wannan ba zanin gadon da kika siya kwanaki ba ne ba?" Ta faɗa tana nuna mata. "Shine Rabi, ki warware shi sosai ki duba ki ga miye a jiki." Umar ta ce, "Haba gwaggo, ai ba sai na warware ba, gashi nan ina ganin jini kace-kace a jikinsa." Murya na rawa ta ce, "Jinin budurcin Sa'ida ne. Khalid ya dawo gidan bayan fitar mu ya haƙe mata a cewarsa tunda shi bai samu nasarar aurenta ba, to sai dai ta je gidan mijinta a fanko." Ummatu ta shiga watsa mana wani irin mugun kallo kafin ta ce, "Gwaggo, wannan wace irin magana ce kike yi ne? Ina Khalid ɗin yake a gidan da har zai aikata wannan mummunan aikin?" Gwaggo, shiru shiru fa, ba tsoro bane ba, gudun magana ne. Ya za a yarinya ta yi fasikanci ta sannan a laƙaba ma wannan ba wanda baya nan? Khalid tun ƙarfe 7 na safe fita daga gidan nan, ballantana a yi masa mummunan shari irin wannan. Gwaggo ta nuna ƙirjinta da faɗin, "Rabi, ni kike wa rashin kunya har kina faɗin shiru shiru ba tsoro bane? To me kike nufi? Kin san dai ba zan ki Khalid na so Sa'ida ba, tunda duk ɗaya suke a gurina. Abinda kuma yasa na yarda da al'amarin shine jiya da daddare na jima tare da shi ina tausar zuciyarsa akan auren Sa'ida da Alhaji Nura. Na dinga kawo masa misalai ina fahimtar da shi cewa shi aure rabo ne, Allah ke kaddara bai kaddara Allah ya kaddara cewa Sa'ida ba mata aurensa bace, da haka sai ya haƙura ya nemi wata kuma. Idan kika ji irin munanan kalaman da ya dinga yi sai ke riƙe baki. Wannan dalilin yasa na yarda da abin da ya aikata." A fusata ta ce, "Gwaggo, idan duk jikina kunne ne, ba zan yarda da wannan kanzan kuregen ba. A ina Sa'ida ta ga wani budurci da har jininsa zai bata zanen gado kawai? Dama dai ta dawo gidan ne da niyyar ta dora masa shari saboda ta tsane shi." Cikin takaici da ɓacin rai na ce, "Ummatu, idan na yi wa Khalid ƙazafin zina, me ya riba ta a duniya?" Ke saurara, kada ki kuskura ki sake kiran yaro na da wannan sunan. Khalid ba mazinaci bane ba. A fusace ta magana tana kuma kumfar baki. Gwaggo ta zaburo ita ma a fusace ta ce, "To menene shi idan ba mazinacin ba? Rabi, na ce ki faɗa min menene shi Khalid ɗin ya cancanta a kira su da wannan suna, tunda har ya iya haƙewa 'yar mutane kuma 'yar uwarsa?" Umar ta fashe da kuka da faɗin, "Jama'a, wannan wace irin masifa ce? Gogo, ashe akwai ranar da za ki goyi da bayan ƙarya akan gaskiya? Kin fi kowa sanin halin Khalid, ba zai aikata wannan mummunan aikin ba." Gwaggo ta girgiza kanta cikin takaici da baƙin ciki ta ce, "Dan yau ne fa Rabi, Ba a shaidar mutum sanin abin da yake zuciya sai Allah, amma ko shakka ba na yi. Khalid shine ya yi wa 'yar uwarsa fyaɗe. A tunaninsa idan hakan ta faru sai a janye magana auren Alhaji Nura ai da shi. Ummatu zaman dirshan ta a gurin tana kuka ta haɗa faɗin, ni kam ba zan yarda da wannan ƙazafin ba. Duk inda za mu je a haka nake, kuma ina da 'yan uwan da za su tsaya min a gaban alƙali, amma ina ji ina gani ba zan yarda a yi ma yaro na ƙazafi ba. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nike cewa mu wani lafiya.